Saɓa wa umarnin manzon Allah babban bala'i ne wallahi ga musulmi da ma wanda ba musulmi ba. Mu dubi abin da ya faru a yaƙin Tabuka. Annabi Muhammadu, Sayyidina Ali, babu ya ƙoƙan da Sayyidina Ali bai tafi tare da manzon Allah ba, amma a yaƙin Tabuka Annabi ya ce Sayyidina Ali ya tsaya a Madina, ya wakilce shi ya zamo khalifansa. Anta minni bi manzilati Musa wa Haruna, za ka kasance mun kamar Musa ne da Haruna, lakin la nabiya badi, sai dai babu wani annabi a bayana wanda zai zama na ai masa wahayi. Imamuna Ali ya tsaya. Akwai daga cikin sahabban Annabi wasu wayanda suka ƙi zuwa suka ɓoye, akwai kuma wayanda suka tsaya a gida saboda lalura, Annabi ya musu afuwa akan su tsaya. Daga cikin wayanda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka jawo kunne akwai Ka'ab bin Malik. Shi gaba ɗaya sai da aka yi kwana 40 ma ba a musu magana, kusan su uku, saboda mai saba umarnin Annabi. Saba umarnin Annabi babban bala'i ce musamman ga musulmi. Mu yi ƙoƙari mu zamo mabiya na gaskiya na haƙiƙa.